An fahimta yi. Sau da aka kakku taɓa ɗauka halin da ake ciki za a iya samun sauƙi, wallahi sai ta hanya biyu. Akwai wanda ya faɗa min da na ce masa ya za a yi, ya ce to aka na makalla in dai wannan maganin ne za a sha to da yawa fa sai dai su mutu da cutar nan, ba za ta warware ba. Wai in dai sai an koma ga Allah ne za a samu mafita, to samun mafitar fa yana da wuya fa. Shi ya cire tsammani din shi bai garan da mutane za su koma ga Allah ba. Na ce jiki magayi, ko kuwa ba ka ake cewa ba shin taba ɗan koyo. Mu dai aikin mu ne mu faɗa, ko ka yadda ko ka yadda, ni dama Allah bai turo ne sai ka yadda ba. In kuma da gwamnati muke da shi ne, to wannan kaga daban. In na sa doka baka yadda ba, in an jima sai in turo igwa, ko kuwa? Tun da yanzu kaga ai ƙarfi biyu ake amfani da shi. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf. To wajen al'amru bil ma'ruf din, in ta kai ba za mu gusar da banna ba sai mun ruguza gidanka dan tabbatar da maslahar al'umma, sai ai kaga wannan kuma tunda gwamnati ce ba yadda za ka yi, ko kuwa? To wannan shine
Ya za mu samu al-istikhlaf?
Al-istikhlaf.
Saboda kasantuwa tun daga su shugabannin su ya zama su ba su sakafa islamiyya.
A to ai abin kana maganan al-istikhlaf, na yi karatu a Maiduguri biyu ko na faɗa asbabun nasar guda 14. Yana da kyau ka koma kan shafinmu ka nemi wannan karatu. Na faɗa asbabun na nasara guda 14. Na yi karatu kan wannan matsala, sababin da zai sa karantar da addini za a ci gaba dai, ya zamanto ko ba a samu istikhilafi ba, shugabanci a doron ƙasa. Ai kwalitin da ke sa Allah ya ba da shugabancin ya faɗa: wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi. Duk lokacin da imanin mutane bai ingantu ba ta hanyar su gyara Allah, alaƙar su da Allah, su imani mai kyau, wa yake maganin istikhilafi? Sannan in kana maganin cewa a zo a kafa daula a samu istikhilafi, wane ya zama shugaba, ba shi ba ne a hannu. Kai yanzu ka mutu Allah ba zai tambaye ka ba an kafa daular musulunci ko ba a kafa ba, amma kai alaƙar ka da shi zai tambaye ka, ba ka ba ne? To hammun mu kowa ya gyara alaƙarsa da Allah, sannan ya gyara alaƙarsa da mutane. Idan wannan amfanin ya tabbata, in Allah ya kawo dalar musulunci daga baya, wannan sai zama samara ne na imani da aiki mai kyau. Ya shi ma sai zama 'ya'yan itace ne sakamakon imanin mu da Allah da aiki mai kyau. Shi yasa kullum nake jan hankali, duk da awar da kaga ta zo ta fara cewa za ta kafa daula ne, to ka ƙyale ta, fitina za ta kawo mutane, ka ƙyale ta. Ko ƙungiyar Izala ai cikin taimakon da Allah ya mata da bata zo cewa daula za ta kafa ba, a'a, aƙidar mutane ta lalace, aka zo aka ce za a kawar da biɗa a dawo da mutane kan sunnar Manzon Allah sallallahu shikenan. Wannan shine babban makasudi, wannan ita ce babban manufa. Ka lura? Yasa Malam Bubakar kuma Allah ya ji kansa, har ya bar duniya karantar da mutane addini yake. Ko nan da shekara 100 ne, sanda da Allah ya ga dama in ya kawo istikhlafin, wannan ganin damarsa ne. Amma mu yanzu babban abin da ake buƙata, kowane mutum a ɗaiɗaikunsa ya zamanto ya gyara alaƙa biyu: alaƙa tsakaninsa da Allah, alaƙa tsakaninsa da bayan Allah ‘yan uwansa. Wannan shine abin da in lahira ka tafi akan wannan ma'aunin Allah zai tsayar da kai ya maka hisabi, akan shi zai kai ka wuta ko aljanna. Kuma sannan an zo an samu istikhlafi a doron ƙasa, sai zamanto har yau mutane halinsu yana da matsala. To ai mutanen da ka kalla ka gani mana sanda aka fara maganar shari'a, aka ga abubuwan da suka faru. Musulman da bai kamata su yaƙi addinin ba, su kuma suka tashi suna yaƙar shari'a rai, ko kuwa? To wannan shi ne.
Cikin ƙarƙashin nasin da kai bayani da ayat da kai shimfiɗa da shi, ƙarshe suka ce wa wallahu zamanu minkum wa adallahu allazina amanu minkum. Na wasu kan a wurin minkum, wasu kan zo suka wani suka yi tafsiri sai akan cewa wai ai ba duka ba.
A to ai dama cikin mu wannan ba min bace wacce take da alaka ta nuna sashi, ba su san ka'ida ba ne. Min ce da take bayanin jinsi.